Wakilin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na biyu, Sheikh Talha Abubakar Hakimi, gari ya waye. Shi ne zai zo ya ci gaba da wa'azi, amma kafin malam ya taso za mu kira Alaramma Khamis daga cikin garin Rigacikun, zai zo ya karanta mana Alkur'ani. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba da gagaruman nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج، ملة أبيكم إبراهيم، هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم، فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يليق بجلاله تعالى، الواحد الأحد الصمد الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه واستن بسنته ودعا بدعوته من قريب أو بعيد. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya nuna mana wannan dare mai albarka da aka yi bayanin yau muna tarihin hijira 11 ko ga watan 5, hijira shekara 1447, wanda ya daidai da 1 ga watan 11 miladiya 2025. Ga mu a wannan babban gari mai albarka, wato Sabon Gari na Bardo, da ke ƙaramar hukumar Toro a wannan jiha mai albarka ta Bauchi, domin gabatar da wa'azi na ƙasa na kwamitin wa'azi na Fulani Ahlus Sunna kuma 'yan Izala kuma mai national headquarters a Jos.
Wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya kaddari babban malaminmu Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya kafa ta wannan ƙungiyar, ya jagorance ta har lokacin da ya koma ga Allah. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta wa malam, ya yi masa rahama, ya yi masa jin kai, da kuma babban malaminsa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da babban malaminmu Sheikh Sa'id Hassan Jingir, sa'i na ƙasa, babban malaminmu Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi, da kuma babban malaminmu Sheikh Usman Muhammad, da manya-manyan maluma da shugabanni da 'yan agaji da 'yan kasuwa waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsu, 'ya'yan wannan ƙungiya, Allah ka gafarta musu, ka ji kansu da rahama, ka yafe masu. Iyayenmu na haihuwa da na tarbiyya da na ilimi da na jagoranci waɗanda suka koma ga Allah, Allah ka ji kansu. Shugabanmu na majalisar malamai ta ƙasa, Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir, wanda da izininsa ake wannan wa'azi, da umarninsa muka halarci wannan wa'azin, yana can ƙasa mai sarki domin aikin umra. To Allah, muna roƙonka ka ba shi nasarar wannan aiki, da shi da dukkan jama'ar da ke tare da shi a can, ka kuma dawo mana da su lafiya. Ka taimaki mataimakansa a dukkan matakai na majalisar malamai, agaji da kuma gudanarwa. Wannan jiha ta Bauchi mai albarka, muna tare da malaminmu, jagoranmu a wannan jiha, sa'i na ƙasa, Sheikh Salih Suleiman Ningi. Muna fata malam Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya maka jagora, ya baka kariya, kuma Allah ya ƙara bunƙasa ayyukan addini a wannan jiha. Haka nan kuma shugaban wannan kwamiti na wa'azin Fulani na Jange Dure, wanda muna tare da shi a nan, Sheikh Ardo Mahmud, da kuma dukkan mataimakanka da suka zo daga jihohi daban-daban, da wanda kuke aiki da su kafaɗa da kafaɗa, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Filato, wanda ɗaya ne daga cikin ku duka, ina muku addu'a Allah ya ɗora mu akan daidai. Wa'azi idan aka zo aka tara al'ummar Fulani haka, to wallahi tausayin kaina nake ji, amma na fi jin tausayin ku fiye da wata kabila ce wacce Allah ya ɗaukaka ta. Kuma kun san a ina Allah ya ɗaukaka ku? Allah bai ɗaukaka ku a kiwon shanu kawai ba. Allah ya ɗaukaka ku ne a ilimin addini. In ka kalli tarihin ƙasar nan, duk wani ficaccen mutum wanda ya shahara ya ɗaukaka a harkar ilimin addini, insha Allahu in ka samu biyu waɗanda ba Fulani ba, to za ka samu duk sauran Fulani ne. Abin ya wuce yadda duk kuke tunanin, 'yan uwa musulmi. Ga wani babban labari da zan baku. Malaman Saudiya da suka zo suna magana a cikin yadda da'awa ta tauhidi ya tabbata a Saudiya. Ga sunan littafi don ku je ku duba. Littafi mai suna Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, Siratuhu wa Da'awatuhu al-Islahiyya. Ku je ku duba wannan littafi. Bayan da suka yi bayanin irin yadda Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab ya yi da'awa na kafa tauhidi a ƙasar Makka, wanda har yanzu akan wannan da'awa ta tauhidi ake. Suka ce bayan ya ci ƙasar Makka, suka ce gaba ɗaya a duniya inda da'awar tasa ta je ta fara kahuwa kuma bayan ƙasar Makka shine Najeriya. Wallahi haka suka faɗi. Suka ce kuma da'awar ta zo Najeriya ne Saboda da'awar wani hamshakin malami Bafulatani wanda ake kira Sheikh Usman bin Fode. To jama'ar musulmi, idan na ga Bafulatani bai yarda da tauhidi ba, ya kamata in tausaya masa ko bai kamata ba? Irin wannan daraja da ɗaukaka, yau a ce Bafulatani ne yake shirka, yau a ce Bafulatani ne yake ɗarika, yau a ce Bafulatani ne yake neman albarka a kabari. Kuma ga shi nan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, Saudiya sun rubuta suka ce daga Saudiya babu inda tauhidi ya kafu a bayan ƙasa sai garin Najeriya. Kuma suka ce da da'awa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab. Don haka ina kira gare ku, wannan taro na 'yan uwa Fulani, kun san wannan kyakkyawan tarihin da kuke da shi, shi yasa kafiran duniya suka sa muku ido. Ko ba ku san haka ba ne? Wallahi suna ƙoƙarin su ce ku daban, Hausawa daban. Ku kun yadda? Ina kuka zauna, ina kuka kwanta, ina kuka yi bacci? Suka je suka yaudari matasanmu, suka yaudari 'yan uwanmu, suka sa ku karɓi bindiga ku shiga daji ku ce ku za ku kashe mutane ku kwashe dukiya. Idan gwamnati ta tura jami'an tsaro aka ce za a je a kashe 'yan bandits ko 'yan kidnapping, idan an kashe mutane 20, idan duka Fulani ne, Kirista nawa ne a ciki? Ba ko ɗaya. Don haka suwa aka kashe? Idan Fulani suka fusata suka je garin manoma a jihar Katsina ko a jihar Sokoto ko a jihar Kebbi ko a jihar Kano ko a jihar Kaduna, idan sun je gari suka kashe mutum 30, a cikin mutum 30 ɗin nawa ne Kiristoci? Dan yanzu wannan daidai ne muna da mutane irinku ku kasa ɗaukan matakin jan hankalin 'yan uwan nan namu? Turawa su ba su makamai, Turawa su ba su bindigogi. Yanzu Bafulatani ya ɗauka Bature yana son sa fiye da Bahaushe. Yanzu Bahaushe ya ɗauka Bature yana son sa fiye da Fulatani. To don haka aikin da ke gabanmu yana da yawa. To don haka ina addu'a wa Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya Jingir da kafa wannan kwamiti na wa'azin matasa, na wa'azin me? Wa'azin Fulani. Wannan kwamiti ya kai kwamiti. Ya kamata gwamnatin tarayya ta haɗa kai da Sheikh Muhammad Sani Yahaya idan da gaske ne tana son mu warware matsalar da ke tsakaninmu ko tsakanin makiyaya da manoma, ta haɗa kai da Sheikh Muhammad Sani Yahaya, domin kafin ta farka ya daɗe yana wannan aikin. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To ba gwamnati ba, duk malamin Allah a inda duk yake, in dai ci gaba yake so, to ya kamata ya ba da haɗin kai wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya. To wannan haɗin kai za a ba da shi ne da ɗa'a ko za a ba da shi da jayayya? Wanda bai da ɗa'a a addini yana da fahimtar ci gaban al'umma? Kai jama'a, idan jahilci ke damun mutane su sani, a addinin Musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umurtan sahabbai ya ce ku yi biyayya wa shugabanku, wa inda raba zaharaka wa akaza me malak. Ina jahilin da ba zai yi da'a wa shugaba ba don sun samu saɓani a magana? Wannan yana da ilimi kenan? In ma akwai ilimin, akwai tsoron Allah? To billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda bai shirya da'a ba bai shirya tafiyan addini ba. Ko za mu yi addini ba da'a? Manzon Allah ya ce kai ko da shugabanka ya kwashe dukiyarka, ba wai dukiyar addini wanda kuka tara ba, da rab akaza malak malak mala nafsi, dukiyarka ne da kai noma ka tara, ko dukiyarka ce da kai kasuwanci ka tara, sai shugabanka ya kwashe na addini.
Wanda ka yi wa mubaya, dukiyarka ce, noma kai ka tara ko kasuwanci kai ka tara, sai shugabanka ya ƙwace. Bayan ya ƙwace, ya ce ku kwantar mun da shi a zana mun shi. Sai aka kwantar da kai, sai aka yi maka bulala. To in dai kai Ahlus sunnan ne, in dai kai masoyin annabi ne, in ba ƙarya kake ba, in dai kai ba maha'incin kanka ba ne, to manzon Allah ya ce kai masa da'a duk da haka. To wanda zai zo yana jayayya da shugabansa akan magana, me ya fahimta addini? Kuma barin gaya muku, billahi allazi la ilaha illa huwa, musulunci ba a raba da'a, ba a raba mubaya'a. Yanzu duk dan jihar Bauchi dan Izala, mubaya'ansa tana ga Sheikh Salihu Suleiman Ningi ne. Shugaba mataimakin Sheikh Salihu Suleiman Ningi na ɗaya, Malam Shu'aibu Sambo, Allah ya bashi lafiya. Idan ya nemi ya yi ja in ja da Sheikh Salihu Suleiman Ningi, duk wanda ya masa biyayya akan wannan munafiki ne. Domin mubaya'a wa mutum ɗaya ake yi. Wa man baya'a imaman wa dahu safhata yada wa samarata qalbi, fa in jaa ahadun yuridu an yunazi'ahu faqtuluhu ka'inan man kana. Haka manzon Allah ya ce. Manzon Allah ya ce duk wanda ya mubaya'a wa shugaba, ya mika masa hannunsa ya ce ina maka mubaya'a Sheikh, ya yadda a zuciyarsa cewa na yi mubaya'a, sai wani ya zo yana son ya yi ja in ja da wannan shugaban, me annabi ya ce? Annabi ya ce ku kashe shi ko shi waye, ka'inan man kana, ko waye shi. Saboda haka kun ga idan muna son mu yi tafiya cikin haɗin kai, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ina kira gare mu mu koma mu dubi da'a, yaya ake da'a. Na biyu, ina son ku sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi hadisi, hadisi mai sauƙi, duk ana karantar da mu hadisin nan, duk da kasancewar mu ƙananan almajirai, amma wallahi da yawa mun san hadisin nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bima fa in lam yastati, fa in lam yastati wa zalika me to mafi raunin imani, in kaga abun barna in baka iya kauda shi ba, zuciyarka ya kyamata. Yanzu idan na ga mutumin da yake a cikin giya, kullum a cikin giya yake, sai na ji sha'awar in kai masa ziyara in yi hoto da shi, na kyamace abin da yake na shan giya? To kaga raunin imanin ma babu. To in kaga mutumin da yake yadda da Alkur'ani, sai ka neme shi kace zo mu zauna, kai abokina ne, na ka maka ziyarar girmamawa, na kyamaci kinsa ga Alkur'ani kenan. Yanzu idan ka ga wanda yake ce ba bai yarda da hadisi ba, sai ka ce shi kai kana son sa a haka, ka kyamaci wannan kin hadisin nasa? Jama'a, kin hadisi ba munkar ba ne? To an ce ka kauda wannan barnan da me da hannu, sai ya zama baka da iko. Sai aka ce to ka kauda da me da bakinka, sai ya zama baka da iko. Sai aka ce ka ki a zuciyarka, sai ka ce ni ba zan kin ba. To kaga raunin imanin ma baka da shi. Saboda haka ƴan uwa musulmi, ku san wane ne masoyinku. Yuhsharul mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Haka annabi ya ce za a tayar da mutum ne akan addinin masoyinsa. Dan haka idan ka ce kai Kirista kake so, to za a tada kai akan addinin Kirista. Idan ka ce kai Yahudu kake so, za a tada kai akan addinin Yahudu. In ka ce kai ɗan Tatsine kake so, za a tada kai akan addinin ɗan Tatsine, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka wannan tafiyar, ina son in gaya muku, wallahi ba maganan burgewa a ciki, tafiya ce ta neman yardan Allah. Ina kira ga shugabannin Fulani, ku taya mu da aiki. Waɗannan 'yan uwanmu Fulani da aka yaudare su ko kuma aka cutar da su, Yahudawa sun sa mu gaba, su zo su ce mana yanzu da aka zo, in kana tunanin Yahudawa ne ke son Bafulatani, su waye suka zo suka matsa suka ce a yi dokar hana kiwo a ƙasar nan? Ba su ba ne? Yanzu soyayya ce? Sannan kuma su zo su sauko su ba ku bindiga su ce an danne maku haƙƙi, ku kashe mutane. Saboda haka don Allah, wannan kwamiti na Jange Dure, Bisa manufar da malam ya kafa mu, mu yi ƙoƙari duk inda za mu isar da sako wa arɗo arɗon Fulani da ɗaiɗaikun Fulani, mu tashi tsaye. Wannan rigingimun da ake mu ake so a rage mana yawa. Wannan rigingimun da ake yi mu ake so a halaka mu. Allah, muna roƙonka, duk wanda suke da hannu a cikin wannan fitina da ya hana Fulani zama lafiya, ya hana musu Fulani 'yancin kiwo, ya hana su neman ilimi da addini, ya jefa su cikin shaye-shaye da riƙe muggan makamai, Allah muna roƙonka, duk wanda yake da hannu a ciki, Allah kai mana maganinsa. ‘Yan uwa musulmi, akwai Sheikh Salihu Suleiman Ningi. Saboda haka zan dakata dan akwai wasu malamai kafin ya zo ya rufe mana gaba ɗaya. Abin da muka yi daidai, Allah ya karɓa mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na biyu, Sheikh Talha Abubakar Abdullahi Kantana, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alkhairi. To alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba, kun ce dama sai gari ya waye. Mai wa'azi na gaba shine shugaban kwamitin Jange Ndure Ndeme na jihar Adamawa, Ustaz Zubairu Tokorana kenan. Allahu Akbar. Gire daga jihar Adamawa, amma kafin ya iso za mu kira Musa Adam Indi ya zo ya karanta mana. Alaramma, Sheikh Ardo Mahmud ya ce in gaya maka aya biyu. Saboda haka kar a tsawaita saboda lokaci. Alaramma, kana da aya biyu zuwa uku da za ka karanta. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da gagaruman nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى.